Wasu bankunan suna kiran shi da diaspora account, wasu kuma suna kiran shi da non-resident account. Ya dai danganta dai da yanayin sunan da shi bankin ya bashi, amma haƙiƙanin ma'anarsu duk ɗaya ce. Yana nufin account ɗin da 'yan Najeriya mazauna ƙasar waje za su buɗe shi suna ƙasar waje kuma su yi amfani da shi domin tura kuɗi ko a tura musu ko kasuwanci ko dai biyan buƙatar da suke buƙata. Mutane da dama ba san cewa ba a matsayinsu na 'yan Najeriya su ma hukumar Najeriya ta ba su dama ta yanda su ma za a dama da su na hanyar abin da ya shafi hada-hada na kuɗi da kuma harka da banki. Idan kana ɗan Najeriya kana zaune a ƙasar waje, an haife ka ne a ƙasar waje amma kai asalin iyayenka 'yan Najeriya ne, kuma kana so ka buɗe account na Najeriya, to za ka iya yin hakan. Kana da damarmaki da dama. Duk bankin da kake so ka buɗe account da shi, za ka je official website ne na wannan bankin. Idan ka je akwai option ko kuma zaɓi na non-resident account ko kuma diaspora account, ya dai danganta dai da sunan da bankin ya bashi. In ka je, idan ka shiga za ka ga wato options na abubuwan da ake buƙata ko in ce requirement, abin da ake buƙata ka samar a matsayinka na ɗan ƙasar waje wanda yake ɗan Najeriya ne amma kuma mazaunin ƙasar waje, ko kuma an haife ka a ƙasar waje amma iyayenka 'yan Najeriya ne. Sannan abu na biyu shine BVN. BVN kana da dama guda biyu. Imma dai ko kuma ka je branch ɗin wannan bankin da yake ƙasar waje ka je ka BVN, ko kuma ta hanyar tuntuɓar NIBSS, wato Nigeria Interbank Settlement System site ɗinsu. Idan ka je, za ka je ka duba akwai tsarin da aka yi wa 'yan Najeriya, wato non-resident citizens wanda suke zaune a ƙasar waje su yi BVN bayan sun buɗe account. To, ko dai ka buɗe account a branch ɗin wannan bankin naka da yake ƙasar waje, ko kuma ka yi booking da shi wato site na NIBSS kamar yadda na faɗa, sai ka yi booking ka wari ranar da za su baka ka je ka yi BVN, amma shi wannan ana biya. Sannan haka zalika akwai tsari ma da za ka yi national ID card, shi ma duk dai ta cikin wannan site ɗin na NIBSS, wato Nigeria Interbank Settlement System. To wannan su ne tsari da za ka bi a matsayinka na ɗan Najeriya mazaunin ƙasar waje wanda kake so ka buɗe account domin kai ma ka riƙa harkokinka da kuɗin Najeriya ko kuma kuɗin ƙasar waje, wato dala ko euro ko kuma pound sterling, wato kuɗin Ingila kenan. Da haka wannan bidiyon ya zo ƙarshe, amma idan akwai tambaya ko kuma neman ƙarin bayani za ku iya yin shi a comment section. Kafin nan mu haɗu a bidiyo na gaba,